Babu wata hanyar isar da saƙo a wannan zamanin da ta wuce waƙa da fim, in ji Malam Ibrahim Khalil. Fitaccen malamin addinin Musulunci, ɗan siyasa, kuma shugaban majalisar malamai na jihar Kano, Malam Ibrahim Khalil, ya bayyana waƙa da fim a matsayin manya-manyan hanyoyin isar da saƙo a wannan zamanin fiye da komai. Malam Khalil ya bayyana hakan ne a ranar Asabar yayin gabatar da jawabi a wurin babban taron tantance 'yan fim da suke da sha'awar shiga fim mai dogon zango wato series mai suna Siyasa, wanda aka gudanar a ɗakin taro na bankin manoma da ke unguwar Farm Center Kano. An dai shirya wannan fim mai suna Siyasa da nufin yin hannunka mai sanda ga al'umma wajen sanin irin shugabannin da ya kamata su zaɓa da kuma kawo gyara kan al'amuran da ke cikin siyasar. Ta cikin jawabin da ya gudanar, malamin ya bayyana tasirin fina-finan Hausa wajen canja alƙibla da tunanin jama'a, musamman fina-finan da aka yi su da zummar wayar da kan al'umma kan wani abu da ke da alaƙa da rayuwarsu kai tsaye. Malam ya ce, har kullum sinima ko fim ko wasan kwaikwayo yana ɗaya daga cikin hanyoyi muhimmai da suke wayar da kan al'umma, kuma har gobe ba zan daina cin moriyar fim ba, saboda a koda yaushe ɗan adam yana son kallo kuma yana son ji, sai ya zama na ji shine rediyo, kallo kuma talabijin, wacce ta ƙunshi kallo, ji da gani, don haka ɗan adam yana son wannan. Ya ce matuƙar aka shirya fim mai kyau, babu ɗan adam ɗin da baya son kallon fim a duniya. A ɗabi'a ta ɗan adam, babu ta hanyar da za ka isar da saƙo kamar waƙa da fim. Waɗannan hanyoyi biyun sun fi kowanne hanyoyi saurin isar da saƙo, cewar Malam Ibrahim Khalil. Da yake zayyano irin tasirin da fim ɗin na Siyasa zai yi ga rayuwar al'umma, Malam Ibrahim Khalil cewa ya yi, matuƙar aka samu ƙwararru da suka rubuta fim ɗin da kyau, kuma aka samu ƙwararru da suka aikata shi a zahirance, sannan kuma aka samu cikakkiyar dama da aka sanya fim ɗin a YouTube, TikTok, gidan sinima, sannan kuma aka gayyaci ƙwararru su gan shi, kuma aka sanya shi a gidan talabijin wanda zai taimaka mutane su gan shi ta ko'ina, kuma a maimaita shi da yawa, to ina zaton zai yi tasiri. Ya kuma ƙarƙare da yin kira ga jama'a da su raya jam'iyyun da suke ba na gwamnati ba, tare da jajircewa wajen samar da sahihan gwamnoni, tare da kafa cibiyoyin da za su kare martabar ƙasa da al'umma. Labarai 24 ta rawaito cewa kamfanin Sirrinsu Media ne ya shirya shirin ƙarƙashin Maja El Hajij Hotoro haɗin gwiwa da EGF Hausa, inda Tacit ISL suka ɗauki nauyin shiryawa. To ku ci gaba dai da kasancewa da tashar Kundin Shahara a koda yaushe. Mun gode.